Tsintuwa, a kuɗin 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 tsintuwa, a kuɗin.
Wallahi garin ya da wuta. Kai kana ji sati na guda ban samu jaka ba. Haba abokina, da wuta.
Ni gabaki ɗaya can ɗin ma inda nake zuwa an bubuwan dan bubuwa a yi iya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Allah ya biya.
Ya kwana biyu.
Allah ya biya.
Ku gaba ɗaya abin naku ya yi
Ya kai ne abokina.
Wallahi abin ne, ka san garin ya da wuta wallahi.
Ai ya kamata a ce kuna ɗan kawo mana ziyara.
Haba abokina, kai ka shige wallahi.
Ka san komai.
Wani ake ɗan juya ne?
To
Wallahi ka san garin namu ne sai a hankali.
Baba, barka.
Karfin nawa ma da nake hawa muna zan zuwa mu dan samu muna dan turn by turn da ni da abokina, kuma gashi an samu Allah 'yan sanda sun karɓe shi.
Wallahi an samu matsala.
To bari ku ci ga shawara. Zaman banza, ya kamata mu samu lokaci.
Ya samu ya
Mu canza gari mu je mu nemo. Baba, ga hanya na hanyoyi ta samun kuɗi, ka je ka hanyo kai.
To ni kuma abokina abin da na duba shine nan ma inda muka sani aka san mu din abun ya cire ya daure muna.
In fa ka zauna ba wanda zai baka.
To ina ga in mun tafi can inda ba a san ba.
Ba saba sana'a a gida ba, in mun je waje me zamu yi?
Kar ku damu, komai na Allah ne. Idan ka je garin kai, idan ka ce he ka samu abin da za ka yi kaza, za ka yi kaza, kazan ba zai yiwu ba. Idan dai har kuna da ɗaukar shawara a matsayina na abokin kuna ba ku, in kun ga za ku iya zuwa, ni dai I am ready to go. Idan kuma ku shiri ba, ni dai zan je gaskiya, dan ni na gaji da zama haka.
Gaskiya ni dai ba za ni ba.
Haka ne abokina.
Sai dai in dai ka je ka dawo mun ga abin da ka dawo, tafiya ne ka tafi. Gaskiya ni dai ba za ni ba. Ya za a yi ba mu saba sana'a nan ba a ce mu je can mu yi?
Gaskiya ni ma Gaskiya zan iya barin budurwata na abokina gaba ki ɗaya in koma can
Gaskiya ni dai na gaya muku.
Gaskiya ni dai ba za ni ba.
wani gari in yi wata rayuwa ne.
Ni tsakani da Allah, amma ku ji, idan dai har aka ce a zaune za ka zauna, wallahi ba za ka samu ba. Don haka in za ku tashi ku tashi. Ni dai tsakanin da Allah, ku jira nan da kwana 4 ko 5 za ku ji bana gari. Don haka ni ba zan zauna ba.
Masu fitan ma muna suna fita muna gani yadda suke dawowa.
To, ni dai na wuce.
Abokina,
To sai an yi wa kuɗin mota ma mun gani fa, sai an yi wa mutum kuɗin mota ba ai kiyaye abokina, amma a tana da mu da Allah.
A kuɗin tsintuwa, a kuɗin tsintuwa.
Wanne wannan ba ƙaramin ya
Allah ya biya abokina. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ya aka yi abokina?
Normal wallahi.
Ya kwana biyu?
Kwana biyu da godiya wallahi.
Wallahi tun ranar da muka magana
Ka to ya za ya abokina, ni ina can abun na ya ta tunani akan tafiyan nan fa da abokina yake gaya min fa ya kamata a ce an yi ta abokina.
Ya Allah rabu da
Jiya fa baki ɗaya ina gaya ma na tsaya na yi nazari duk inda nake zuwa in samu 5, 10 ga baki ɗaya ko ina da ko ina da.
Rabu da shi, wallahi ni ma yanzu na fito daga gidan babu
Na je wajen Lado mai sigari ma shi bani sigari guda biyu fa, gani ga abokani na amma ya hana ni. Ya zan yi?
Da Allah rabu da shi, muna ganin masu zuwa kuɗin suna zuwa su dawo a matsayi, shi ne zai zo ya kawo mana wata magana zuwa kudu, shi ya je ya gani.
Abokina, ina da wata shawara fa akan magana abokina namu fa. Ka san shawara ta?
Me shawara ka?
Shawara ta shine abokina, ka dai ga shi ma fita yi. Sannan can inda je insha Allah duk da ana kiran arna.
Ne to amma ka san wani bayani da yake so amma duk masu zuwa kuɗin nan muna ganin suna zuwa su je su dawo ga suna a matsayin shi. Idan ta samu kawai mu je gidan babu mai dan wake ta zuba mana ₦50, ₦100 kawai mu shafa mu je mu.
Dan wurin ta na an su 500 ban biya ba. Ya zan yi? Ba na ma son ta gani
Na ₦50 na je na an so bashi tun ranar da muka haɗu da kai da
Yan biya ba ne wallahi. Babu wuta ko ya ko? A ina da wuta a wani gurin mana.
Kina wallahi tun da na je gidan baba mai abinci, yanzu baba mai abinci ta kulle, wai ba ta ba. Na je dan waken 50 na 30 ma ta ce ba za ta bani ba. Abokina, wai me ke faruwa ne garin nan?
Ya bana wa ni na ɗauka ni kaɗai ne ma tawa haka.
Wallahi yanzu daga gidanta nake, wai na 30 ma, na 30 ma baba mai abinci ta ki bani. Wai me ke faruwa ne?
Ni ba na ga gaba ɗaya an canza ta ne, gaba ɗaya ta canza.
Wallahi garin namu ne sai a hankali muna zama.
Allah ya mana sauƙi, Allah ya kawo mana ɗauki.
Mami, ba gane ni ba? Mama Sunusi ya take ne? Wai ba gane ni ba ne?
A to ni ka ai dole in kasa gane ka saboda irin yanayin maganan ma da kai ka kira asalin wancan sunan ni na ma daɗe ban ji wannan sunan ba a rayuwa na.
Allah kenan, ka san komai Komai idan aka ce lokaci ne, kawai ka jira lokaci.
Abokina, Wai kai ne ka zama haka?
Yes, just like that. Allah kenan, shi idan ya ga dama sai ya maka abin da baka taɓa Sirrin kawai da gari da na bari ne.
To me sirrin?
Ina Abuja, a can nake harkokin business na. Yanzu haka nan ma abokaina suna jira na, insha Allah muna sa ran nan da kwanaki kaɗan za mu.
Abokina, kana birnin tarayya.
To ya za a yi?
Abuja.
Ya za a yi?
Gidan kuɗi kenan abokina.
Nan yanzu daga gidan baba mai abinci Dan waken naira 30 na ce ka bani.
A ni na yi kuɗi wallahi, da yau na yi kuɗi abokina tunda na gane ka.
Just dan waken 30 ne, dan waken 30 ya kake ganin wannan ne? Haba, bai kamata ba wallahi.
Abokina, ni wallahi ina ganin ka na ji gaba ki ɗaya na ji wata azuma, ƙarfi ya ƙara shiga a cikin jikina. Abuja.
Na wa'annan.
Allahu akbar abokina.
Sai mana kaka ya ga a wannan.
Saka mai shi dai fa.
Sai ya ga mana. Ina so ku je ku raba.
Yanzu mu muke da wannan.
Ku je ku raba. Wannan naku ne. Wannan just a gift.
Anya na taɓa riƙe irin wannan
Just a gift. Dan haka ina so dan Allah dan Annabi ku same ni zuwa anjima idan na huta.
Kar ka je ko ina, ya raba a gaban ka ya bani nawa, don ba ni na fara riƙa kuɗin ba.
Kar ka damu, zai sallame ka. Zai sallame ka, akwai wasu ma.
Za ka ƙara mana su?
Bari mu wuce, zan ƙara muku. Bari mu wuce, zuwa anjima ku same ni a gida. Yawwa, ku same ni a gida. A'a, ku same ni a gida, ku same ni a gida, ba damuwa.
Eh?
Ba damuwa.
Abokina.
Abokina, a raba ni a bani nawa tun yanzu.
Tunda dai ka gani aka fara ba sai in baka ɗaya.
A'a, ba ɗaya za ka bani wani, gaba ɗaya za ka bani.
Ai ni aka fara ba.
Tsaya mu je yanzu, sai mun kira wancan bawan Allah da yake na a misali.
Tsintuwa, a kuɗin tsintuwa, a kuɗin tsintuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Eh? Wa alaikum salam.
Abokina, tunanin me kake haka?
Abokina, tunanin bawan Allah nan ne nake yi wallahi, wanda ya zo
To ai dama ni ma maganar da na zo ma da shi kenan. Ina so mu je mu same shi duk yadda za a mu ma mu je birnin nan mu je yadda ake ji.
Abokina, laifin ka ne, na daɗe ina gaya ma da cewa mu tafi tun har ko kamin yayi wannan tafiyar, da kamin ya haɗu da wannan hajiyar da yake magana, ina gaya ma da duk tare ne za mu haɗu.
To ai ka san rashin sani ya fi dare duhu. Abokina, ni yanzu kawai ka san ni da san kuɗi. Wallahi ni yanzu kawai ka tashi kawai mu je, tashi kawai mu je.
Abokina, ai ni saboda na san kai mayan kuɗi ne.
Tashi kawai mu je abokina.
A kuɗin tsintuwa.
Abokina, barka da kwana da yawa.
Ya yau, ya aikin, ya gida? Ya su mama? Kai, ya abban nan namu?
Mu ma birnin nan a
To ai ni ku kuka ƙi wannan lamari, amma banda haka ai ni na so in tafi da ku. Saboda idan aka ce al'amari na ci gaba ne, ana so ne duk gari kowa ya samu. Ba wai kai kaɗai ba. Shi yasa tun a wannan lokacin na so a ce da ku muka yi wannan tafiya. Amma kuka nuna ku ba haka ba.
Ba abin da ban gaya masa wallahi.
To don haka
Gaya ma ba, kai ka sani ba abin da ban gaya ma ba.
To ni dai kun ga
Ya kamata a ce tunda mun taso tare mu je can ɗin ma a yi tare.
To ni dai kun ga an yi haka, ni yanzu tsakanin da Allah ba zan iya ɗaukar ku kai ku wannan guri ba. Tun da Allah ya sa da farko na nuna muku yadda za a yi kuka ƙi, ni ba yanzu ba zan iya ɗaukar ku kai ku wannan guri ba. Don haka ku tashi ku bani.
Abokina, a taimaka mana,
Gaskiya taimako ɗaya zan iya muku. To ni yanzu taimako ɗaya zan iya muku. Zan dai iya ɗan baku wani abu ku je ku samu ku ci a bakin ku, amma ni ba zan iya ɗaukar ku kai ku birni ba tsakani da Allah. Saboda gaskiya kai unguwar nan. Saboda ni kamata kai ma ga naka.
Abokina, ai wannan in ka ban karewa za su ni kawai so nake ka nuna mana birnin nan mu ma mu je mu samu abokina.
To ai ni abin da na gaya muku tun kwanaki shi ya so ku ɗauka kuma ba ku ɗauka ba. Don haka ni yanzu ba zan iya ɗauka ku kai ku cikin birni ba tsakani da Allah.
Ni gaskiya ba za a ci kuɗi na ba abokina, tunda ka ya ba mu ya baka kuɗi, kai zo mu je kawai. Gaskiya hanyar birnin nan ba nuna mai akai ba, mu ma kawai zo mu je kawai mu haɗa kawai.
To ni ma dai abin da na gani kenan, amma gaskiya ba zan iya ɗauka.
Haka ne Ni kan kaga ai kuɗin nan ba zan abun nan ba, tun da dai abun nan ka san.
Gayan nan ya ɓata min rai sosai. Yanzu abin da yake so hanyar kuɗin nan ba nuna mai akai ba. Kawai mu ma kawai ina so abokina kawai ka zo mu je kuɗin.
To ni a rayuwa na kuma ina ganin shin ya za a yi mu je can mu san kowa ba, kawai mu haɗa dai cikin gari.
Shi ma abin nan daga ni sai kai cikin sirri ne, kan mu bari kowa ya sani. Kawai mu je mu rataye da kanmu mu ce.
Faɗa sannu a hankali a hankali, saboda tafiyan nan ba kowa muke so ya sani. Kamar yadda shi ma
Mu ma sai dai mu je mu dawo, kuma abin da ya mana ramawa za mu yi insha Allah.
kamar yadda shi ma ya je ya samu kuɗin ya dawo, sai da muka gashi da kuɗin shi kawai. Haka muke so mu ma mutanen garin nan su gan mu.
Ramawa za mu yi abokina, kawai ka zo mu je mu shirya.
Kana mamaki. Lallai dole za a yi tafiyan nan. Duk abin da zai faru ke. Ai na ji abin da suka ce.
Kuma an muka yi kuɗin nan za mu rama. A zo yana nuna.
Sadiq. Ya aka yana zuwa haka?
To ya na ji fa inda za ku je. Amma yanzu sai ku tafi ku bani garin nan.
Shin kai yanzu maganan da mun kai kenan kaji?
Wallahi ina kiyaye.
Yaya, kuɗin nan ne muke so, wancan gayan da ya raina mana wayo abokin can namu.
To fa da ni za a yi gaskiya.
A'a.
Ta ya za a yi mu je da shi? Ya bari dai in muka je muka dawo muka je yadda ake jin mu tashi.
Wallahi wallahi kafa ta kafar ku. Ya su. Ba inda za wallahi sun.
Ni na gaya ma ka bari
To ya gaskiya ne wallahi ban. Magana ta gaskiya.
Shin kai ina ne zaka yi mu?
Ina za ku je?
Mu yanzu Lagos za mu je fa.
Ni ma zan ci. Duk inda za ku je wallahi kafa ta kafar.
Gaskiya bai kamata mu ma ba mu je mun gano yadda abun nan ba mu je mu ja da wani. Gaskiya bai kamata
Abin da ya kamata ka bari idan muka je can muka haɗa wurin zama.
Aba yaya Sunusi, wallahi kafa ta kafar ku. In kuma ba haka wallahi duk inda kuka yi wallahi sun.
A ina gaskiya ba za ka bi mu ba.
To tun da ya ce haka ka gane ƙyale shi.
Ni fa ba ni da kowa ba ya Sunusi sai kai.
ƙwace ma yaro garma, ba a ƙwace ma yaro garma.
Tunda in na tara su. Kai kaɗai nake da ya za a kuma ka tafi ka bani ya Sunusi banda
Mu te da shi ko irin
Zan rinka kula da kai, ina can din ma zan rinka kula da kai duk abin da bai gagara ba insha Allah za a yi.
Ni gaskiya ban yarda ba ya Sunusi. Gaskiya kafa ta kafar. Haka kawai.
Ya haƙuri mu te da shi din tunda ya ce haka mu te da shi, ba a ƙwace ma yaro garma. Idan muka je mu je aiko wani aikace aikacen zai rage mana insha Allah. Mu je kawai kina mu tsari ma.
A kuɗin tsintuwa, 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 a kuɗin tsintuwa.
Ya Sunusi wallahi fitsari nake.
Kaji ko ya fara shegantaka tashi ko?
Shi yasa na gaya ma da cewa a bashi kawai mu je, a bashi gida kawai ka ce a'a mu
Kaji ko? Kaji ko? Ni fa na zo mu tafiyan nan mu bi ban san maganan nan yana ji ba.
Dan Allah ya Sunusi fitsari ne fa ni. Biyo ku fa kawai na fa shine na ina jin fitsari.
To kawo a riƙe ma da kyau. Zo mu tai amma mu tafiya a hanya
Amma ka san wanda za a yi?
A'a dan Allah kar ku.
ya biyo mu. A sai dai ka biyo mu tunda dama mun
Sai dai ka biyo mu, gaskiya ba mu yanka ma nan
Ni fa wallahi in
ma magana.
gidan.
kuka tafi kuka bani zan ji kuma duk abin da ya same ni wallahi na san ku za a zo a nemi.
Mun ma magana dama mun ma magana tun farko ba mu so mu je da kai ba sai dai kawai muna a hanya ka biyo mu a baya idan ka gama ka biyo mu.
Zahiri haka ne, amma dai kuma ka gane duk da haka nan mu je a hankali a hankali. Idan ka haɗa ta cire, ta ci mana idan ka haɗa.
Ya Sunusi kar ku tafi ku bani ba.
A ba za mu tafi.
Tsintuwa, a kuɗin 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 tsintuwa. Tsintuwa, a kuɗin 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 tsintuwa.
Sunusi ya Sunusi.
Tsorata ne ake jira nan.
Ya aka na ga kai ina ka samu wannan jakar?
Ya ina ka samu wannan abu?
Kuɗi ne.
Kuɗi.
Kuɗi na gani abin da nake so.
Kuɗi fa.
A ina?
Ya Sunusi wallahi.
Gaba ɗaya.
Gani.
Kuɗi ne.
Kuɗi. Kuɗi.
Abokina, ka ga yaron nan ko? Mun ce ba za mu je da shi ba, ba ka gani.
Kuɗi fa.
Kuɗin tsintuwa, a kuɗin tsintuwa, a kuɗin tsintuwa, a kuɗin tsintuwa.
Kuɗi fa.
Kuɗi ne?
Shi kenan.
Shi kenan.
Faɗuwa ta zo daidai ɗin.
Yaron kawo na riƙe miƙo min nan.
A'a bari wannan nawa.
Kawo min na gani.
Bari. Bari. Kai sa abokina. Kuɗin nan ni abin da na shirya kawai ina abin nan mai yawo. Jirgi aka iya jirgi.
Mai tashi sama ɗin nan kenan za ka ce.
Jirgi zan siya. Jirgi zan siya.
Wanda in ka ji kuka ne sai dai ka leƙe shi can.
Ai kawai huta abokina haba. Wallahi abokina.
Ya Sunusi ni babban dama abin da ya kira mu na irin kuɗin mai ɗan wake da take banka. Ka ga yanzu ka huta.
Eh, wancan ma share mata. Ai yanzu an wuce wannan wurin.
Wallahi duk za mu je ka biya su kuɗin su.
Ina zuwa sai na zo na ajiye mata na ce mata.
Ha ba ya Sunusi a zo a yi ta buga maka ƙofa da safe.
Sai fa na zo na sai fa na zo na ajiye mata na ce mata ta ɗibi bakin abin da ta san tana biya ta.
A yi ta buga maka ƙofa da safe kawai akan kuɗin da bai kai ya kawo ba. Har wannan ɗan iskan ma.
Ni dai hutu dai za mu je. Hutu hutu kawai mu je.
Har mati.
Eh, mate ma shi ma a sallamai.
Har mati za a kai masa kuɗi.
Ni yanzu abin da nake so.
Kyale shi kawai.
Kana ji abokina?
Ina jin ka.
Dama ina son magana da kai. Ya dan ba mu guri da Allah mu dan tattauna.
Wace irin magana?
Wani abu ne daman da ya shafe mu. Ka gane ko?
Da ni da kai za mu yi magana.
Irin magana wai me yasa kake?
Insha Allah. Ka dan ba mu guri minti 2 insha Allah.
Me yasa kake mun haka dan Allah dan Annabi? Ya Sunusi ka duba fa wai
Insha Allah za mu.
Kar ka damu Sadiq, ina zuwa.
tun a tafi wannan shine ba so a zo da ni.
Kar ka damu, ba matsala, ina zuwa.
Zo mu je, zo mu je.
Bari in ji abin da na
Guduwa za mu yi da shi. Kuɗin nan ba za mu yarda ya abin nan ba, guduwa za mu yi kawai mu ƙyale shi.
Mu tafi amma mu ƙyale shi kawai.
Mu san yadda za mu yi mai dubara mu aike shi mu gudu.
Ai kuma ka san ƙanina ne, ya za a yi?
A'a, ko shi ya samu wannan dama haka zai yi. Kawai yadda za a yi.
Kana ganin shi ma yanzu a misali idan ya samu wannan damar zai gudu ya bani?
Mu gudu kawai daga baya ta dawo in muna muka je muka na gaya ma ni ina son mu je America nan jirgi kuɗi kuɗi fa.
Haka ne.
Ka san abin da za dabara za mu gane? Kawai zo mu je.
Ba matsala to mu je can gurin.
Mun gama. Ruwa za ka je ka samu mana kishi muke yi kaga tun da muka taho ba.
Tun da za a tafi wannan ba ake ce ba za a je da ni. Yanzu aka taho ga alherin da na sama mana.
Amma kai kana tunanin shi fa ya ce zai iya fa duk abin da muka sa shi ya sa muka taho da shi. Shi fa ya ce zai iya fa.
Ka san yadda za a yi? Za ka je nan cikin kududdufen nan ka ɗan bincika mana duk yanda an kai insha Allah ba za a rasa ruwa nan ba saboda insha Allah ramin nan ƙasar nan dai Allah za a samu ruwa.
To ka ji bayani.
Ina so mu bari a je cikin gari.
Kar ka damu ka je ka samu mana ruwa dai matsala ne ba shi. Kai ka sani.
A kuɗin tsintuwa, a kuɗin tsintuwa.
Guduwa za mu tun da abin da za a yi Mu tafi.
Kawai. To ƙanina ne.
A'a, ai ma haɗe a gaba.
A gaba ma haɗe shi.
Kuɗin tsintuwa, a kuɗin tsintuwa.